Kai ne mai kazar? Ok, kamar yaya fa? Ok, in ya zo kauce ɗan kaza ya buge mutum, ai ba daidai ba ne ka ga ɗan kaza ka kauce ɗan kaza ka buge mutum, ai ba hankali. Ka taka kazan. Ai mun yi bayani a karatun baya, ko wataƙila baka zo ba. Muka ce daga cikin kurakuran da direbobi suke, mutum yana cikin gudu ya ɗebo mutum 10 a mota, mutum biyar, mutum kaza, ko mutum biyu, ko shi kaɗai ne ma, kawai wai ya ga yar akuya. Kana cikin gudu 100 da wani abu, wai ka taka birkin mota ka kauce akan akuya. Ai sai ta mota za ka yi ka daki akuyar nan kawai ka wuce. Ƙwarai kuwa, ƙwarai haka ake wallahi malam, haka ake yi. Kuma abinda ba ku gane ba shine, yanzu za ka auna ne, shine irtikabu akhaffu dharrain, akwai shi a shari'a yi. Duk lokacin da masifa ta zo maka za ka auna ne ka ga wanne ɗaya za ka zaɓa. Yanzu kwanan nan aka yi wata fatawa bil munasaba cewa wasu mutane ne a Damaturu suka aiko mun tambaya cewa wasu mata ne wani abu yana damun su. Lokacin da ake rikicin Boko Haram, an zo an shiga wani ƙauye kogi a garin, to kuma wai idan an zo Boko Haram sun zo ana kama musu yaya a yanka a gabansu a kashe. To sai wasu suka ba kansu fatawa cewa da a zo a kama musu yaya a yanka, kawai sai suka yi ta wulla 'ya'yan jarirai a cikin ruwa. To wai shine suke tambaya wai mai hukuncinsu. To a nan gurin kun ga wancan zaton mutawakka wani abu ne da ake tsammanin faruwarsa, bai zo ba, ana tsammanin in ya zo ne abu kaza zai faru. To sai suka fara kashe 'ya'yan kafin a kashe musu. Sun kashe 'ya'yansu, sun yi kisan kai. To da ka je kai ka yi kisan kan, ka ɗauki abin nan alhakin kisan, ba gwanda ka bari wani ya kashe shi ba, duk da akwai tausayi. To wai su tausayin a kashe musu 'ya'yan a gabansu, sai su wulla su a ruwa, wai Allah ya tsare su, yara su yi ta shan ruwa su yi ta mutuwa, wai sun zuba 'ya'ya da yawa wai akai. To kuma abun aƙibar duk ƙarshen abu ɗaya ne, waɗancan ɗin ma dai kisa ne, ku ɗin ma me kisa ne. Ai gwanda ku yi ƙoƙarin guduwa in za ku iya guduwa, ko ku yi ƙoƙarin riƙe 'ya'yan in za ku iya, ku yi iya ƙoƙarin da za ku yi, in Allah ya ba ku nasara shi kenan. To wai sai mutum ya zo yana tuƙa mota yana gudu, wani jaki ko wani kare fa, har kare wai akan kare ka je ka faɗi a mota, akan me za ka kashe kanka akan kare? Sai mutum ya taka birki ya saki mota wai zai kauce, ko ya kauce ya je ya yi karo da wani gaba da gaba ya overtaking. A'a, za ka seta ne ka yi ƙoƙari ka riƙe motar iya yanda za ka iya ka riƙe ta. Kun san mota in tana gudu akwai yanda za ka iya riƙe ta, akwai yanda ba za ta riƙu ba, dole kana gani sai ka sallama. To sai ka riƙe sitiyarin ka kawai, kai tawakkali, kai addu'a, ka daki wannan dabbar iya duka, shikenan. Sai ka yi fakin, ka ci ga abin da Allah ya kaddara, sai ka nemi mai dabba ka biya, ka je ka ci gaba da gyaran bamfanka da lagiretonka. Wannan shine daidai. Amma ka zo ka kauce ka shiga kasuwa, ka kauce kuma ko dubawa ka yi, za ka iya kashe mutum biyar in ka yi can, nan mutum ɗaya za ka kashe. Ko masu kula da hanya 'yan road safety ka'idojin suke bayarwa, to za ka duba a khaf da ka je kai ka fara mutum biyar, ai gwanda kai mutum ɗaya. Mutum ɗaya ne gashi ya zo maka, in ka kauce nan kasuwa ne, ko kuma idan ka kauce nan za ku yi karo da wata tirela ta kashe ka, ta kashe fasinjanka, shi ma ta kashe shi wataƙila. Sai ka shirya ka buge shi, shi kaɗai ka buge, kaga injury ɗin shi kaɗai ne da kai da motarka. Amma can kuma idan ka shiga fa, wannan ya taɓa faruwa a hanyar Kaduna, wani ɗan tirela ya zo, ina jin wani ne ya zo tsallaka masa, irin yaran nan masu tuƙa mota ana ba su mota ba ƙa'ida kawai. Da ya ga wai zai taka wani kawai sai kautar da mota kawai sai shiga kasuwa. Ya tsallake, sun tsallaka hanya kuma ya shiga kasuwa, ya rushe kasuwa, ya taka masu takin zamani, ya kakkashe yara, ya kashe mutane, ya yi birki da mutane. Wannan ai rashin hankali ne. Ai wanda ya tsaya ya buge biyun, duk da duka rai rai ne, amma da ka je kai barnar rai 10, 20, wanda kai barnar biyu. Allah ba mu ikon ganewa. Allah saka malam da alkhairi. Dan Allah malam, daga wani lokaci ne walaha take fara fita?
Kuma yaushe take shiga? Walaha ita ce sallar masu komawa ga Allah, salatul awwabin. Tana farawa lokacin da rana ta fito. In rana ta fito ta dan fara zafi, ba fitowar rana kaɗai ba. Wannan sallar fitowar rana ita ce salatu shuruq ake cewa. Salatu shuruq wanda masu zama a masallaci na zikirin bayan asuba suke yi. Aka ce idan mutum ya yi wannan salatu shuruq, Allah Tabaraka wa ta'ala zai ba shi ladan hajji da umra. Duk wanda ya zauna a masallaci ya ta zikiri har sai da rana ta fito, ya raka'a biyu ya tafi gida, yana da ladan hajji da umra, ba biza ba kuɗin jirgi. Duk wanda yake da damuwa a rayuwarsa, yake neman Allah ya masa wani abu, ya lazumci wannan lokacin na bayan asuba, ya ba wa Allah ya ga sha mamaki. Da wahala mai wannan abun kaga ya mutu ba imani, kuma zai wahala kaga ya rayu ba imani. To walhafa ita kuma an koma gida, an rana ta dan fito ta dan fara zafi, in ka dan sa hannunka a ƙasa zaka ji dumi. Salatul awwabin hina tarmidul fisal. To daga nan take farawa, ƙarfe 9, 9:30, 10, 11, duk lokacin sallar walha ne. Yaushe take fita? In rana ta yi tsakiya. In rana ta zo tsakiya. Dama idan rana ta zo tsakiya haramun ne a sallar nafila, haramun ne abun ne gawa. To sai ka dakatar da sallar walaha. Nawa ne adadin sallar walaha? Raka'a 2 zuwa raka'a 4, wasu suka ce har raka'a 8, ba ta wuce haka. Magana cewa in an fara ta ba a daina ba haka ba ne. Lokacin da kaga dama ka yi, lokacin da ka samu dama ka yi, lokacin da baka samu dama ba kar ka yi. Magana cewa ai na fara ba zan bari ba, ai ba farilla ba ne. Magana cewa sallar tsofaffi ne ba haka ba ne. Da tsoho da yaro ba wanda ba ya son shiga aljanna. Da haka kowa ya je. Masu zuwa ofis kuna da ɗan lokaci, 8, ƙarfe 9, 10, 11 a ofis za ku iya yi. Ma 'yan kasuwa ba a fara ciniki ba, baƙi ba su fara zuwa ba, za ku iya yi. Wanda Allah ya hore mai yana zama a gida sai bayan azahar yake fita zai iya yi. Wanda yake da ɗan dama da rarar lokaci a wurin sana'arsa ba ta zirga-zirga ba ne zai iya yi. Akwai albarka a cikin sallah walaha ƙwarai da gaske. Na'am.
Dangane da salatu shuru,
Salat shuruq, eh.
Mutumin da bai samu ya yi raka'atan fajr ba sai a lokacin
Wanda bai yi raka'atan alfajr ba,
zai hada ya raka'a
ya halatta ai wanda bai yi raka'atan alfajr ba ana idar da asuba ya rama. Ita ce sallar da aka ba da dama bayan asubahi. Duk wanda ya zo raka'atan alfajr ta kubuce mai, saboda tana da muhimmanci. Manzo Allah ya ce tafi duniya da abin da ke cikinta. Kai yanzu zaka yadda ka rasa wannan raka'a biyu nafila Fatiha kadai, Allahu akbar wala dallin, Allahu akbar, tafi duniya da abin da ke cikin duniya gaba ɗaya. Sai ka bari ta wuce ma. Wai mutum wai kullum yana zuwa asubahi a makare kuma baya yin ta. Kai yanzu ka yadda me kake da shi zaka iya samun ladan da ya fi duniya da abin da ke ciki? To shi yasa aka ba da dama ana idar da asubahi ka tashi ka yi raka'a biyu. To in baka yi ba fa, bayan rana ta fito ya halatta a rama su wannan raka'ata na fajr din, ya halatta yi. Wannan ya ce assalamu alaikum, mace ce bayan ta haihu wai mijinta ya sake ta, wai sai lissafi ya kubuce mata. Kaji ko? Bayan ta haihu mijinta ya sake ta kuma lissafi ya kubuce mata akan kwanakin iddarta. Tana tunanin ta gama idda, sai wani ya zo yana magana aure da ita. Kawai sai aka ce ke ba ki fa gama idda ki ba, ai mijinta ya mutu. Kai mijinta ya mutu, ta manta kwanakinta. Ku duba saboda shagala, mijinta ya mutu ta manta ma watansa nawa yanzu. Zaman lissafin takaban ma ka ji da kyau sai an gaya mata, saboda tsabar ta ma manta da raɗaɗin da ya same ta. Jiya wata ta kira ni a waya, malam ya halatta mace mai takaba ta kallaci movies da films? Na ce eh. To malam ana zaune ne ba a komai wallahi. To wannan ɗin fa mai imani ce malam. Kamar baka gane ba da kai nake. Wannan matar da Allah ce la tulhikum amwalukum wala auladukum, ko An dhikrillahi. Mutum ya tsaya akan matarsa bai bi Allah ba, mutum ya tsaya akan matarsa ya kashe rayuwarsa, mutum ya tsaya akan matarsa ya yi kaza ko ta hana ka bin Allah. Ka ji yanzu in ka mutu ma an ma manta ba a san ma kwanakin da kai ba. Ka ji wata tana tambaya, wallahi tallahi cewa ta tana so a bata dama za ta kalli fima-fimai. Na ce yanzu hajiya, mai gidanki ya mutu yana ɗanye a cikin kabari, baki san wane yanayi yake ciki ba. A gidansa ki kunna masa fim Zi Aflam ko fim ɗin Hausa ko na me, kina kallo yana kabari. Yanzu in na ce miki ki za ki iya yi? Ta wallahi ta dai kawai in ya halatta a gaya mata. Na ce to haramun ne, in kika kalla kuma sai Allah ya tozarta ki. Wallahi wannan musiba kenan. To kaga kaji ko malam, kaga ɗaya daga cikin illan ka tara musu kayan kallon kenan. Eh wallahi kana kabari watakila ana dukan ka suna ƙara ma bala'i. Na'am, ku yi haƙuri, khallina na kunu sarihin, mu zama masu saraha, mu rinƙa yin abu ƙwaro-ƙwaro. Duk wanda ya tara wa iyalinsa kayan kallo a gida, to ko shakka kar ka yi, in ba sa'a ba abin da zai faru kenan. Kai ka gina musu rayuwa su ji daɗi, su more, su shaƙata. Kana kabari ko wata 4 baka yi ba, ana kunna kiɗa da rawa a gidanka, saboda baka da doka, saboda baka yi wa matarka tarbiyya ba. Inda tana da addini, tana tsoron Allah, ta ma tana wata talabishin ma ta tuna iyayenmu da kakanni wanda shekara suke suna zaman hijabi da carbi a hannunsu, mai gida ya mutu. Kaga 'yan matan zamani kenan. Ku bi hankali da gidajenku, wallahi duk wanda bai gina gidansa akan shari'a ba zai sha mamaki. Kurin abu Allah shikenan. Kuna so Allah baya so, ba zan yi ba. Ba kwa so Allah yana so, shi zan yi kurin. To wai sai aka ce mata ga wata nan lokacin da mijinta ya mutu a lokacin ta haihu. To shine sai take gaya mata ga lokacin, to shine sai ta ga wani tana ci gaba da iddar. To wai yanzu wannan mutumin ya sake dawowa kuma ya neme ta a lokacin tana idda kenan. Ya halatta ci gaba da neman ta? Eh, zai iya neman ta ai, saboda akan kuskure akai. Allah gane da mu. Mahaifina yake kiran ‘ya'yansa, shi kuma wannan kuji wani abu. Mahaifina yana kiran ‘ya'yansa ya musu nasiha, sai ya ce kar su yadda su faɗa uwarsu. Idan suka faɗa ya ce Allah ya tsine musu albarka. Ya kuma yi rantsuwa akan haka. Ta ce sai ya ce to malam ka san tsakanin ɗa da uwa kuma. To wannan mace irin nasiha ce ko dai masifa yake musu ba nasiha ba. Wato malam ni ban sani ba ko kuna iya ganewa. Wannan yake ya kamata ku gane irin yadda mutane suke rayuwa, ba addini ba ilimi. Ba ilimi malam, ba zuwa makaranta. Amma yanzu mai zuwa makaranta wanda yake alaka da sauraron wa'azi, ka zo ka ce wai ƴaƴanka wai ka gaya musu wani abu, wai ka ce wai in kun gaya uwarku wai Allah ya tsine muku albarka. Tarkace kenan. To yanzu su faɗa Allah ya tsine musu albarkan ko kar su faɗa, su kuma uwarsu. To na farko shi bai da dalili shi ya ce muku ya gaya muku wani abu ya ce kar ku faɗa kuma Allah ya tsine muku albarka. Ai dan ba sabon Allah ba ne, in nasiha ne ita ma ya kamata ku gaya mata. To amma a takaicen taƙaice kar mu yi dogon lissafi da sharhi, ku bi mahaifinku tun da ya ce kar ku faɗa kar ku faɗa, ku haƙura shikenan, kar ku ji Allah ya tsine muku albarka. Ko kuma uba ya ce in kai kaza sai na tsine maka. Ina son ɗan daɗa sharhi akan wannan maganar da iyaye suke wannan magana bini bini, na tsine maka albarka, kamar su ne Allah. Na'am, bakin iyaye yana da kaifi, amma Allah baya karɓan addu'ar uba ko uwa akan zalunci da yi akan ɗan shi. Yanzu wani yaro sunna yake ya tsaye da gemu, ubansa ya ce in na sake ganin ka da gemu sai na tsine ma albarka, sai je aski. Ya za ka hana shi yin addini ka ce za ka tsine mai albarka? Wannan tsino ba za ta yi amfani ba. Wani yaro masallaci ake karatu a unguwarsu, ubansa ya ce ‘yan izala ne ya daina zuwa. In ya je Ya tsine mai albarka, Allah ya isa bai yadda ba. Haka fa suke wasu iyayen. Yanzu kana da hakkin ka hana ɗanka zuwa karatu ko masallaci? Wallahi baka da hakki. Wallahi baka da hakki. Kamar yadda baka isa ka hana ɗanka sallah ba, baka isa ka hana ɗanka abin nan ba, wallahi baka da hakki. Iyaye, ku rinka tsayawa inda Allah ya tsaye da ku. Maganar ka hana shi yi sallah, ka hana shi yi karatu, baka da hakki. Kuma ko ka tsine mai, ba inda zai ci. Wani ya shirya zai je aikin hajji, sai baban sai ce ba yanzu ba. Ka ji ba? Yanzu a nan hakkin hajji, aikin hajji, ku tsaya don Allah. Don Allah, aikin hajji hakkin uba ne ko hakkin Allah ne? Liman istata ilayhi sabila. Kamar fa zai yi sallah ne ka ce ba yanzu za ka yi sallah ba, ba za ka yi ba, ban yadda ka yi sallah ba. Kamar zai yi azumi ne ka ce ba zai je azumi ba. Kamar zai nafila ka ce ba zai yi ba. Wanda ma nafila ba ta dole ba ne. Da haka a nan gurin uba ba shi da hakkin ya hana ɗansa zuwa aikin hajji, sai dai inda wani uzuri karɓaɓɓe wanda mu ba mu san shi ba. Amma haka kawai ce ban yi ra'ayi ba, wai gari za a ce ka yi kuɗi, mu za a sa mana ido a ce ka tara kuɗi, ka bari ba yanzu ba. Kullum shekara yaro ya ce zai je, sai ce ba yanzu ba. Ko kuma yaro ya kai munzalin aure, ya tara kuɗin aurensa, yana buƙatar aure. Wani yaro ya ce wallahi malam, in ban yi auren nan ba zan iya halaka. Uban ya ce ba yanzu ba. Kai za ka ba shi sadaki? Ba shi ba ne. Kai za ka kama gidan auren haya? Ba shi ba ne. Kai za ka ba shi kuɗin abinci? Ba yanzu, kawai ba yanzu ba. Kaga wannan ba daidai ba ne. Akwai wasu abubuwa da ake ta yi a al'ada, shiga hakki ne wanda bai kamata iyaye su rinka yi ba gaskiya. Allah ya gane da mu.